Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Kebbi da ke Najeriya ta tabbatar da kwato ɗaliban nan mata da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. Shugabannin ƙasashen Turai da na Afirka sun ƙudiri aniyar ƙarfafa harkokin kasuwanci da kuma magance matsalar kwararar baƙi. Hakanan za ku ji cewar Kotun Ƙolin Turai ta yanke hukuncin tilasta mambobin EU girmama auren jinsi a ƙasashensu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da kwato ɗaliban nan mata su 24 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su makon da ya gabata a makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga da ke yankin Zuru. Gwamnan jihar Nasiru Idris ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a jiya Talata a birnin Kebbi. To sai dai gwamnan ya bayyana cewa an karɓo yaran ne ba tare da biyan ko sisin kwabo ba.
Yau Allah ya gwada muna yaran mu, ɗiyan mu 'yan makaranta waɗanda aka yi abducting a makarantarsu da ke Maga, an same su kuma lafiya lau aka same su. Kuma muna ƙara gode ma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu, DSS, police, army, civil defense da dai sauran duka jami'an tsaro waɗanda suka kama suka amshi umarnin shugaban ƙasa na tabbatar da cewa waɗannan yaran an amsu su. Kuma information da aka gare mu, yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma mun bincika na kuda an biya kuɗin fansa ne. To information da aka bamu cewa ba a biya kuɗin fansa ba aka kama su. Mu dai gwamnati jiya Kebbi, mu dai mun ba da kuku ba. Saboda haka kuma su waɗannan jami'an sun tabbata mana cewa su ma ba da kuɗi suka je karɓi waɗannan yaran. Bisa ga umarnin da shugaban ƙasa ya ba su a samo yaran nan kuma a samo su cikin ƙoshin lafiya. Yau rana ce ta farin ciki gare mu da uwayen yara da kuma al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Gwamna Nasiru Idris na jihar Kebbi kenan. Lamuran tsaro na ci gaba da ɗaukar sabon salo a Najeriya, yayin da a cikin ƙasa da sa'o'i 24 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane 19 tsakanin tsakiya da kuma yammacin arewacin Najeriya. Kamar yadda rahotanni suka nuna, masu ɗauke da makamai sun sace mutum 11 a jihar Kwara, sai kuma mutum 8 a jihar Kano, jihar da ta kasance cikin kwanciyar hankali tsawon shekaru. CSP Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ga kuma tsokacin da ya mana.
A wannan kwanaki mun samu kutse na 'yan bindiga wasu daga cikin ƙauyuka na ƙananan hukumomi da muke da su guda biyu a jihar Kano, Shanono da kuma Tsanyawa. Haka zalika an yi ƙoƙarin ganin cewa an ƙara jami'an tsaro a wannan wuri, wanda kuma wuraren da muke samun wannan matsaloli na kutsen 'yan bindiga wanda ba a nan suke ba, sukan tsallako ne daga jihohin da muke makwabtaka da su, su yi garkuwa da mutane ko kuma su saci shanun mutane a daren su koma su fita. Yawanci ƙauyuka ne da suke kan iyaka jihohin da muke da kusa da su, wanda daga nan suke shigowa, in sun shigo su wannan barna sannan kuma su fita. Yanzu haka dai gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha sun dage na ganin cewa an ƙara ba da tsaro a waɗannan wurare da kuma magance duk wani yunƙuri na irin waɗannan ɓata gari da suke shigowa wannan wurare.
CSP Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano kenan. Gwamnonin yankin arewacin Najeriya 19 sun shirya gudanar da taro a ranar Asabar domin tattauna matsalolin tsaron da yankin ke fuskanta. Mai taimakawa gwamnan jihar Nasarawa Peter Ahimba ne ya bayyana hakan, inda ya ce taron zai gudana ne a garin Kaduna. Ya ce kuma taron zai samu halartar manyan sarakuna na yankin arewacin ta Najeriya. Kotu a jamhuriyar Nijar ta yanke wa wani ɗan jarida hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bayan kama shi da laifin zagon ƙasa ga makwabciyar ƙasar Burkina Faso. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Kotun Nijar ta ɗauki matakin ɗaure ɗan jarida Serge Ado ne bayan kama shi da laifin zagon ƙasa ga tsaron makwabciyarta Burkina Faso, wadda suke cikin ƙawancen AES, kamar yadda majiyoyi suka shaida wa AFP. An nemi ɗan jaridar an rasa ne tun ranar 1 ga watan Satumbar da ya gabata bayan sanarwa mai ɗakinsa cewa ya samu gayyata daga rundunar 'yan sanda a Yamai. Tsawon makonni bayan tsare shi ne kuma ministan tsaron Burkina Faso Muhammadu Sana ya zarge shi da haɗa kai da wasu mutane wajen Kitsa zagon ƙasa don lalata tsaron ƙasar sakamakon yin amfani da takardunsa da ya yi wajen nema wa wani tsohon jami'in sojin Burkina Faso da ake zargi da ta'addanci masauki a Nijar. Bayan gurfanar da shi gaban ofishin mai gabatar da ƙara a ranar 11 ga watan Nuwamba, hukumomi sun kama shi da laifin zagon ƙasa tare da tsare shi a gidan yarin Birni N'Gourma da ke kudu maso yammacin Yamai. A cewar jami'in diplomasiya da ke wakiltar Ivory Coast, Victor Akpro Akese, Nijar da Burkina Faso sun ɗauki matakan da ake kallo a matsayin take haƙƙin 'yan jarida na ƙungiyoyin farar hula tun bayan juyin mulkin da suka yi wa gwamnatocin farar hula a ƙasashensu.